Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarurruka cikin gaugawa na ƙasashen mu AES da ƙasashen makwabta. Kafin in manta, dala uwa, na yi sabon compte na harakan buɗe ido da kasuwanci, yana nan cikin YouTube, ga sunan shi nan, kuma linkin shi yana cikin description labarin wannan bidiyon. Daga kun je kun ga linkin, da fatan za ku danna ku yi subscribe, tunda a nan ne zan mu kawo muku labarurruka na buɗe ido da darasi da muka koya cikin rayuwa. Sannan kuma zan mu buɗe kasuwanci daga nan Asia da ƙasashen da suke kusan garin Philippines kenan zuwa ƙasashen mu Niger, Nigeria, Ghana, Togo da hamma sauran ƙasashen Turawa. Da farko dai a Niger dai mun gani, masha Allah, an ƙare taron Zabarmawa da Songai na Dandi da aka yi, wanda aka yi kwana 4 a cikin garin Niamey, ana tattaunawa bisa harkokin al'adu, bisa komi da komi da ƙara haɗin kawunan 'yan ƙasa. 'Yan uwanmu na Zabarmawa, wannan ita ce Niger. Niger kinmu tamu ce mu duka, duk da bambancin ƙabilanmu, amma Niger tamu ce, hukumar Niger kullum tamu ce. Abu ne wanda ni dai gaskiya na ji daɗin da na gani tun ranar da aka ce an yi taro na Zabarmawa kuma sun halarta, kuma mun gani 'yan uwanmu da yawa, abokaninmu da yawa wanda sun ji daɗin abun, sun ga da cewa su ma ana yi da su. Wannan ba zancen wai ana yi da ku ba ne, 'yan uwanmu Zabarmawa, Niger kullum ana yi da kowa. Kenan da fatan wannan taron da muka gani an yi, kuma da muka gani Prime Minister Ali Lamine Zeine shine da kanshi ma yayi ouverture kin wannan farkon taron, kuma mun gani daga ƙarshe manya-manyan mutane da suka je, har da wasu tsahin shugaban ƙasa da suka tayi wurin. To a haka muke fatan a ɗore ana yin wannan abun, a ci gaba da haɗin kan 'yan ƙasa, ƙabilolinmu duka na Nijar, mu haɗa kanmu, tun da Nijar kinmu ɗaya ce. In ta ɓace ba wata ƙabila ba ce ta ɓace ma, in ta gyaru ba wata ƙabila ba ce ta gyaru ma, mu duka ne ta ɓace ma, kuma mu duka ne ta gyaru ma. 'Yan uwanmu Zabarmawa, mu ƙara haɗin kai da duka ƙabilunmu don Nijar kinmu mu kama mu gina. Amma zancen Mali, aka hito aka ce an kama sojawa kusan 30 zuwa 50 wanda suka so su yi ma General Assimi Goïta juyin mulki a garin Mali. Tun jiya labaruka suka hito. To tabbacin gaskiya dai, abun da ni na sani kuma abun da muka yi bincike da 'yan uwa wanda muke diddiba labarurruka, har yanzu dai babu wani tabbaci na cewa abun nan ya wakana ko kuma bai wakana ba. Babu wani bayani da ya hito tsayayye daga Mali wanda ya ce an kama wa'innan sojawan. Sannan kuma gidan tashoshin da suka yaɗa wannan labarin gaba ɗayansu, ni dai a bincike da na yi da na diba, RFI ne, Jeune Afrique, France 24, LCI da sauransu. Babu wani gidan talabijin hamma na duniya banda BBC wanda su ma tare suke suka yaɗa wa'annan labarin. Kenan dai an kama sojawa ko ba a kama soja ba, an so a yi juyin mulki a Mali ko ba a yi ba, ko ya wakana ko bai wakana ba, wannan har yanzu duka rudani ne ake cikin media, cikin bada labari. Tabbacin shi har yanzu bai hito ba. Sannan kuma kan mu manta da cewa gidan tashoshi akwai wanda daman jira suke su ji wani rabin abu ya faru don su ce abu dubu ya faru. To mu ci gaba da addu'a da fatan cewa babu wata tarzoma da take tasowa a cikin ƙasashen mu nan duka na AES, tun da tafiya da ya ja mun warware, mun kama muna tafiya, kuma insha Allah a hakan za mu ɗore har mu gyara ƙasashen mu. Sai abun jin daɗi kuma daga makwabtan ƙasarmu da muka gani na cewa sojawan Nigeria sun yi nasara, wanda suka tashi da fiye da labari ya ce fiye da mutum 100 'yan ta'adda, 'yan ta'adda fiye da 100 sojawan Najeriya suka tashi da su a wajejen Zamfara. Wannan abun farha ne ga sojawan Nigeria, ga mutanen Nigeria, da muke fatan cewa su ma zaman lafiya zai zo a duka faɗin Nigeria kuma da duka ƙasashenmu nan na Sahel da ƙasashenmu na Afirka. Daga Chad, kamar da kuke gani cikin wannan hoton, tare da halartar shi kanshi shugaban ƙasan Chadi, Marshal Muhammad Itno Deby, sun yi bikin cikon shekara 65 kinsu na independence. Muna musu fatan samun inci kai na kirki, ya zamanto su ma za su kama kamar ƙasashen AES su yi incin kai, ya zamanto kuma arzikinsu za su kama su gyara su, su ƙwace su da duka wani wanda baya amfana da su, da arzikin ƙasar Chadi ya yi musu amfani. Da fatan kuma zan mu gani alaƙan mu nan da muka kula da ƙasar Chadi, zan mu ci ribanta, su masu ci riban alaƙansu da suka kula da mu. Sai kuma a ƙarshe daga Burkina Faso. Burkina Faso, Ibrahim Traore sarkin aiki, aiki cikin shiru ba tare da ya hito yana wasu surutu ba. Mun gani da hukumar Burkina Faso Ta sallama ma amma ministan zarganiyar cikin gida kenan mota bis 155 wanda za a riƙa zarganiya a cikin Burkina Faso, ba a Wagadugu ba kaɗai, a duka garuruwa na Burkina Faso. Wannan abu ne da ya zo bayan cewa Burkina Faso ta yi odan bis manya, bis manya qualité climatisé, bis fiye da 500 suka yi oda. Yanzu bis 155 sun zo an sa su hannu. Kuma in wasu a cikinmu masu kallo kuna Burkina Faso, kuna Wagadugu, ta yi za ku gani wa'annan biskin nan da wasu 'yan kwanaki suna zarganiya a duka faɗin Burkina Faso. Premier Minister su shine da kansu ya je ya ba da kileluwa makullan wa'annan biskin ga wanda za su kama a yi aiki da su, kuma ya jinjina ma ƙoƙarin da suke. Sannan ya kira 'yan ƙasa na cewa wannan abu ne an kawo musu don su, abu ne arzikin ƙasa kenan, 'yan ƙasa su kula da shi. Kuma shi Prime Minister Burkina Faso ya kira ofisin da zai kula wa'annan biskin na cewa su sa tsari don ka a bar motocin nan su ɓace nan da nan, kenan a samu masu gyara wanda suna bibiyan su duka, duk wani abu idan ya ɓace a gyara. Wannan cikin ginin ƙasa da Captain Ibrahim Traore yake yi. Cikin gaugawa, labarukan mu kenan na yau, sai mu haɗu da ku a sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.